Assalamu alaikum. Ragon namiji bai yi ba, ragon namiji guba ne, ragon namiji illa ne. Akwai matsala duk inda aka samu ragon namiji, sabida duk mutumin da ya alaka da ragon namiji, so tari sai ya dawo ya yi da ya sani. Mata ne da yawa suke iya yin alaka da ragon maza, sai su dawo suna kin maza gaba ɗaya, sakamakon alaka ɗaya da suka yi da ragon namiji. Mace ce za ta iya ta auri ragon namiji sai ta dawo ta raina shi, in ya so ita ta zamto mijin gida, in ya so shi ya zamto mace gida. Ragon namiji bai yi ba. Asali ma ragon namiji baya burge Allah, sabida manzon Allah ce muna yayi, mumini mai ƙarfi ya fi burge Allah kuma ya fi alkhairi sama ga muminin da baya da ƙarfi. Ta haka duk inda aka samu ragon namiji, ragon namiji baya da fita. Idan aka samu ragon namiji, tabbas an samu babbar matsala. Duk inda aka samu ragon namiji, tabbas an samu babbar matsala. Babbar illa aka samu. Akwai manya-manyan illoli guda uku wanda duk inda aka samu ragon namiji dole za a samu waɗannan illolin gaba ɗaya. Illa ta farko, munafunci. Yawancin ragwayen maza suna iya zamtowa munafukai, sabida su ne ba su iya nuna abin da ke zuciyarsu, su ne ba sa iya faɗi maka gaskiya, su ne ba sa iya nuna maka hakikanin lamari. Sun fi gwammacewa su bar shi zuciyarsu, su yi maka murmushi a huska, in ya so su je baya su zamto yanda suke so. Ragon namiji ya yi sauƙi ya ci amanarka, sabida ya fi gwammacewa ka gan murmushin shi, in ya so idan ya je baya ya nuna ɓacin ransa. Ragon namiji ya yi sauƙi ya zamto munafuki. Yana daga cikin manya-manyan siffofin munafukai shine su zamto masu huskoki guda biyu. Huskan da suke nuna maka don ka yi murmushi, sa'an nan da huskansu na asali. Wani lokacin ragon namiji, sabida shi yana son ya kanna'ar da kowa, ya gamsar da kowa. Ta haka ya gwammace ya bar wannan ya yi murmushi, in ya so ya koma ya bar wannan ya yi murmushi. Ko da ma ƙarya zai yi dangane da wannan, ko da ma zai yi ma wannan tuhuma ne, ya dai gan mutane su yi murmushi. Ragon namiji ya fi sauƙi ya zamto munafuki, ya fi sauƙi ya zamto annamimi, sabida ragon namiji wahala yake masa ya faɗi gaskiyan zuciyarsa. Ragon namiji wahala yake yi masa ya faɗi maka gaskiya yanda za a yi rayuwarku ya inganta. Ragon namiji bai yi ba. Illa ta biyu, lalata rayuwa. Ragon namiji ya yi sauƙi ya lalata rayuwarsa da kansa, sabida shi ne za a tauye hakkinsa, shi ne za a cuce shi, shi ne za a yi masa yadda aka ga dama. Amma baya iya yaki don ya samo hakkin kansa, baya iya ya kwaci hakkin kansa, baya iya ya faɗi da mutane gaskiyar da ya kamata ya faɗi musu. Shi ne zai iya zuba ido abubuwa na lalacewa, amma baya iya magana. Gaba ɗaya kamar an lauye bakinsa ne, zuciyarsa nauyi yake idan zai faɗi wa mutum gaskiya, ko da matarsa ce. Idan yana gida abubuwa na lalacewa, ragon namiji baya iya yi wa matarsa ishara. Ragon namiji baya iya yi wa matarsa nasiha. Sai dai ta lalace, sai dai ta rube, sai dai alakar gaba ɗaya ya gurbace. Amma ragon namiji baya iya magana. Ragon namiji baya iya gyara. Ragon namiji baya iya nuni zuwa ga abin da zai kawo ingancin rayuwa. Ta haka duk mutumin da ke alaka da ragon namiji, tabbas imma shi ya lalata rayuwarsa ko ya lalata rayuwar mutanen da ke tare da shi. Tsoro yake cewa idan ya yi wannan zancen kila za ta rabu da shi. Tsoro yake cewa idan ya faɗi mata gaskiyan nan fa za ta iya rabuwa da shi. Tsoro yake wai idan ya faɗi da wannan zancen gaskiyan nan fa zai iya hana shi wani alfarman da yake masa. Illa ta biyu, ragon namiji yakan sa kiyayyen maza a zukatan mata. Ka yi nazari ka gani, mata ne da yawa zamanin nan suka fito, babu waɗanda suka tsana kamar maza. Babu waɗanda ba sa son su buɗe ido su gani kamar maza. Ta mai da namiji babban makiyinta a rayuwa. Ta mai da namiji kamar dodo, kamar shaiɗanin da aka yi zancen shi a Kur'ani. Namiji ya zamto mata babban makiyi, ya zamto ɗan adawarta. Yaki ta kulla tsakaninta da mata da yawa sun kulle yaki da maza a zamanin nan. Abin na ban mamaki, idan maza suka zamto makiyanku, da wa za ku yi rayuwar? Idan aka kashe mazan gaba ɗaya, sai ku yi ya ku yi rayuwa tukunna? Wannan babban abin tambaya ne, amma na yi nazari cikin wannan lamarin. Me ke kawowa mata suke kin maza, har ya bar wasu matan suke kulla adawa na dindindin na har abada tsakaninsu da maza? So tari za ka ga sun yi alaka da wasu mazan a rayuwarsu wanda ba su ji shi a daɗi ba. Ta haka hushin da ciwon shi ke sa har wasu su hukunta sauran maza gaba ɗaya, sabida sun yi alaka da wasu ragwayen maza.
Idan aka ce ragwayen maza su ne ba su san kiman mata ba, sabida jaruman maza su ne suka san kiman mata, sabida su ne suka san irin yadda Allah ya tsaranta alakar maza da mata har suke bi akan waɗannan ka'idojin. Manzon Allah jarumi ne, matan nan fa ya aure su da yawa sama ga irin duk matan da mu za mu iya aura, daga different background, daga gidan sarauta, sa'annan gidan dukiya da sauransu. Manzon Allah jarumi ne, ya iya yi wannan rayuwa da su? Ban sama a cikin matan manzon Allah ko da ta fito ta ce ta sani maza gaba ɗaya ba, sabida ta yi rayuwa da namijin da ya amsa sunansa namiji. Duk macen da ta yi rayuwa da namijin da ya amsa sunansa namiji ba ta fitowa tana irin waɗannan zantuttuka. Duk macen da ta yi rayuwa da namijin da ya amsa sunansa namiji ba ta fitowa tana neman hakkinta, hakkinta daga ina? Ba ta fitowa tana cewa ya kamata mu kuma mu zamto maza a ji muryarmu. Mata ne suka yi alaka da ragwayen maza waɗanda ba su amsa sunan maza ba, sai suka fito suka hukunta maza duk gaba ɗaya da cewa maza su ne makiyarsu. Za ki gane kuskuren ki idan kika yi shekaru 50 babu namiji ko ɗaya a kusa da ke, kin riga kin mai da duk maza gaba ɗaya su ne makiyarki, nan za ki san kin tafka kuskure. A maimakon ki ce wannan bad experience ɗina ne, amma bari in dinga tattakawa ko Allah zai hada ni da namijin da ya amsa sunansa namiji. Ba ki wannan ba sai kika bar maza duk gaba ɗaya suka zamto makiyanki. Lalle kin tafka kuskure. Ga zance, duk macen da ta hadu da namijin da ya amsa sunan namiji, ba wani zai ce mata ta zamto mace ba, da kanta da kanta za ta ji ya kamata na zamto mace, sabida fa ba a iya zama namiji da namiji sai dai ya zamto namiji da mace. Wannan shi ne, amma ragon maza su ke bari mata ke samun tsananin kiyayyen maza a zukatansu. Allah ya kiyaye mu da ragon maza. Zancen da nike yin nan zai iya yiwuwa kai ragon namiji ne, amma it's not too late. Akwai lokacin da ya kamata mu dinga tattakawa don mu inganta rayuwarmu, don mu gyara wasu halayyanmu. Sabida idan namiji ya zamto rago, komi na tabarbarewa ne. Idan namiji ya zamto jarumi, sai ya riƙe rayuwar, rayuwar ta zamto yanda Allah ya riga ya kaddara ta. Allah ya sa mu iya. Allah ya ba mu zuciyar iya zamtowa mazaje domin mu iya inganta rayuwarmu da rayuwar mutanen da ke tare da mu. Assalamu alaikum.